Ok guys, barka da warhaka. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku samu kyautan over 10 gig a application naku na TikTok. So application na TikTok sun kawo sabon tsari da za ka samu kyautan data 500 MB ko kuma 1 gig ko 10 gig ma. Idan ka zo ka nan, sai kai searching ɗin TikTok Lite. Idan baka da TikTok Lite, ka je ka Play Store ka ɗauko wannan TikTok Lite ɗin. So yanzu aka bani labarin sa, bani da labarin irin update ɗin da suka yi kawowa zan yi wannan. So ya danganta, amma already kana aiki da shi. So za mu yi amfani da shi mu samu kyautar data, za mu danna a kan shi. Okay guys, so yana da features da yawa saboda application ne wanda sabo. Kaga ban ma yi login ba, ina 00, ina 00, ban ma yi downloading ɗin account ɗina ba. Okay, ka kula ta saman can, za ka kalli inda aka ce "get 500 MB free data" da za a kai. Okay guys, okay, so bari mu gani. Okay guys, a yayin da ka shigo za ka kalli suna cewa "get 500 MB free". Idan ka sako ƙasan nan, za ka kalli sun ce za ka iya samun 30 gig, 10 gig kai free, 2 4.5 900 MB. Abin da ake so da kai kawai, mutane shida ake so ka gayyata. Ka gayyaci na farko ya zo ya activation, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. To za ka zo ka kan 10 gig ko kuma 4 gig. Mutum shida kawai za ka iya karɓan wayan 'yan nawu, kai musu rajista, ka sauke application ɗin kawai, ba just sai sabon account ba. Ka sauke TikTok Lite, sai ka zo ka yi rajista, sai ka ɗauko code naka ka sa. So a yanzu nan za ka samu kyautan 500 MB ne idan ka yi amfani da wannan code ɗin da zan bar muku shi. Kana zuwa daidai nan gurin, ok, sun hana ni in sa saboda ban yi login account ɗina ba. So a nan gurin za ka sa wani code wanda za su baka damar ka sauke 500 MB free, kuma za ka gayyaci mutane kai ma kafin ka zo ka nan 10 gig ɗin. Ok, mun gode. Ka yi liking, subscribing, ka yi following ɗin wannan account ɗin domin samun makamancin irin.